Sojawan da suka juyin mulki a Nijar yau kimanin wata 5 da suka juyin mulki sun ce saboda taɓarɓarewar tsaro ne da rashin abubuwa na ci gaba a cikin ƙasa sa suka juyin mulki. Amma yau gashi ɓangaren tsaro har yanzu dai akwai sauran abubuwan da ba su rage ba. Wani kira kuke ma waɗannan sojawan?
To wallahi muna musu kiran da abin da yasa dai sun kama wannan mulki, ya kamata a ce komi da komi ko bai kare duka bari a ce ya yi sauƙi ko ba gani ba.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sun ma abin da muka fata dai mu musu addu'a da sun kama mai ko sun kama wannan abu sun ce za su yi tsakanin Allah, to Allah su fito tsakanin Allah su yi komi da komi. Tunda saboda tsaro sun ce kuma ga sharan al'amarin sai a hankali.
Masha Allah, muna godiya sosai. Sojawan da suka juyin mulki a Nijar yau kimanin wata 5 kenan suna saman kujera ta mulki a cikin ƙasar Nijar. Sun ce wannan juyin mulkin da sun kai sun yi shi ne a sanadiyyar taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasa. Amma yau kimanin wata 5 abubuwa da dama ba su sauya ba. Wani kira kuke musu?
Eh to, ka san abu in yayi yawa dole ne sai an tsaya a hankali kwance a san abin da ya kamata a yi don ba a magance abu kai tsaye.
Masha Allah.
Eh, suna bisa da kan niyya.
Na'am. Amma wane kira kuke musu, saboda ko kwanan nan ana ta kashin mutane, ana koro su daga ƙauyuka?
To, kiran da aka gare mu da gare su dai ne su yi dibi na tsanaki da wannan al'amarin da annan yana ta faruwa akan al'amurka na talakawa.
Masha Allah, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.